Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Sarki ko Baiwa, kashi na biyu. Kuyanga ta hau shirya kayanta cikin wani ɗan akwatin ƙarfe mai kyau da shi, tana ninka kayan tana sakawa, tana ayyanowa a rai. Shin kowane zama za su yi in sun je Turai ita da Yarima? Daga ita fa sai shi. Allah ka shiga lamarina, ta ayyana hakan. Da dare suna tare da Mahabub, ya kura mata idanu bayan saka mata wani zoben azurfa da ya yi a yatsanta ya ce, "Ki riƙe amana, ki kasance mai yawan kallon zoben nan don tuno ni." Cikin ƙwalla ta ɗaga kai kawai, domin in har ta buɗe baki don yin magana tom za ta iya yin kuka. Ya ci gaba da ce mata, "Addu'o'i biyar ɗin nan za ki riƙe, haɗe da salatin Annabi da istighfari domin neman tsarin Ubangiji in kika shiga siraɗi. Allahumma kfinihim bima shi'ita. Hailala da salatin Annabi da istighfari. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da la haula wala quwwata illa billah har ƙarshe. Sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada ki sake. Idan kika ga kaddara ta hawa ki, dama rubutacciya ce, amma za ki samu tsari daga Ubangiji." A hankali cikin zubar hawaye ta ce, "Na gode, masoyi." Ya saka tishu ya goge mata hawaye ya ce, "Sai abu na ƙarshe, ki kula da mutuncinki. Kar ki bari a raba ki da mutuncinki. Kar ki bari zuciya ta ribace ki ko daular duniya. Ki zama mai tsoron Allah da neman taimakonsa akan mutuncinki." Ta ce, "Insha Allahu, na gode." Sai kuka. A guje ta bar gurin tana shishsheka, hankali tashi. Jikinsa ya sanyi matuƙa, shi ma sai da ya goge ƙwallar yana hangenta har ta kulewa ganinsa. Ko da ya koma ɓangaren su kwana yana tunanin tabbas wannan tafiya ta yi musu karan sai a soyayya. Fatansa dai Allah ya sa suna da rabon ganawa da zinatunsa. Ita ma nata ɓangaren bacci sai ɓarawo, dan kwana dai tunani da zulumin wannan tafiya. A farko ta ji tana son tafiyar, amma yanzu sai ta ji ta fice mata a rai. Baya ma yadda za ta rabu da Mahabub ɗanta da kuma yadda take ayyana wani irin zama za su yi. Gabanta na ta faɗuwa, Allah dai ya shiga lamarinta. Da sassafe ta gama kintsawa, misalin 7 na safiya aka aiko kiranta daga Fulani. Tana shiga sashin Fulani ta tarar ta tsaye, Yarima na kusa da ita da akwatinsa babba, trolley guda ɗaya da alamar zai daɗe ɗin, domin fa mai cika akwatin da duk abin da ya san zai buƙata. Duk da a can gidan nasa akwai kayansa na sawa. Umma ta daka masa yaji, ta sa an yi masa dambun nama, ta soya masa gyaɗa mai gishiri, da duk dai abin da ta san yana matuƙar so ta tanadar masa, ta zuba masa cikin trolley ɗin nan. Yana ganin kuyanga da akwatin ƙarfe na da, sai ya hau kallonta, fuskarsa ba fara, ya ce, "Ke, wannan akwatin irin na mutanen da kuma fa, ina nufin da shi zaki bi ni? Kin san ku Turai ba fa mai dala bace. Maza je ki canzo shi, ko kuma ki tafi ba kayan, in mun je can na siya miki wasu kawai." Umma ta yi murmushi ta ce, "Yi mata haƙuri Yarima, da canzo ka san sai a hankali, kai mata uzuri, ta je ta canzo kayan kawai, ko kuma in shiga in nema mata cikin akwatina wanda zai mata cikin waɗanda nake siya don bayarwa." Ya hau girgiza kai yana duba agogon hannunsa. "Bar shi Umma, saura mintuna jirgin mu ya tashi. Sai ma mun yi wuta a hanyar zuwa airport ɗin don kar mu makara." Ya kalli kuyanga ya ce, "Ke, a ci kayan anan, mu je da na jikinki, in mun je zan sai miki wasu ki ringa sanyawa." Cikin ladabi ta ce, "To shikenan." Ta aje akwatin karfen nata a gefen ta bayansa. Saboda tsoron yadda zai tadda yanayin takawa, ko sallama bai je ya masa ba. Tun a daren da ya je ya gaida shi, ya masa magana tafiyar. Takawa dai bai ce uffan ba, sai gyaɗa masa kai da yi. Umma ko tana musu addu'a da fatan alkhairi. Ta rako su, wasu bayi maza ne suka kai masa akwatin nasa har cikin mota aka zura a but. Kuyanga ta shige gidan baya. Yayin da direba ya ja, motar na tafiya za ta fice a gidan sarautar. Sai ta ji wani iri ranta, tabbas za ta yi kewar Mahabub. Ranar za ta zama mata ranar bakin ciki. Tunda ta taso kullum suna tare, gashi yau za su yi juna nisa. Kamar an ce ta ɗago kanta kuwa, tana ɗagowa ta kalli bayan ta sai ta hango shi ta gilas yana ɗago mata hannu. Ta zura hannunta ta hau ɗaga masa ita ma, ashe Yarima yana hango su Tamiro amma bai magana ba. Sai ya shiru. A airport kuwa da suka je, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa ta hau mata takalar jirgi, sai da ta rantsa idonta. Jiri ne ma ya so kara ta. Allah ya so ya kula yana kusa da ita, ya saurin riƙota. Aiko ta yi a jikinsa, ya taro ta ya manna ta a jikinsa ya hau da ita a hankali. Ya san an rina tunda ya san ba taɓa hawa ta ba. Ko da suka shiga cikin jirgi a kusa da juna suka zauna, kujerarsa na kusa da tata, idonta a ƙasa. Ba ta iya haɗa ido da shi don kunyar abin da ya faru da kuma biyayyarta. Ya kalle ta ya ɗauke kai, yana so ya mata magana amma ya rasa me zai ce mata. Dan baya son tana jin kunyar nan tasa, shi kam tana burge shi, amma baya son kunya, shi Faransai ne waye ya fi son komai a buɗe. Gani yake duk ƙauyancin nan da za ta yi masa ba za su shirya ba.
Domin sai ya wayar ta kada ta bashi kunya irin na yau. Da aka kawo musu abin shaƙin ɗauka ta sai da ya taka mata tsawa. Ke ɗauki mana, mene kunyar? Ta sa hannu a hankali ta ɗauki leman, ta ja ta riƙe ta kasa buɗewa. Yana kallon ta ta gefe, ta ƙi buɗewa kanta a ƙas. Sai da ya shanye nasa kana ya kalle ta ya ce kawo buɗe miki. Ta miƙa masa a hankali ya buɗe mata, na gwangwani ne mai gas. Ta ringa sha a hankali kusan awa guda kafin ta gama. An yi rabin tafiya ta fara bacci yayin da ta kwanto kanta a kan hannun kujera. Ya tsara mata idanu yana kallon kyakkyawar fuskarta da ɗan bakin nan nata. Ya ji kamar ya kai hannunsa ya shafa, sai dai yana gudun kada ta farka. Can bacci ya mata daɗi sai ga kanta a jikinsa. Ya rasa ya zai da ita saboda mutane na kusa da su. Suna kallon su haka ya basar bai motsa ba gudun kada ta farka ta kasa komawa. To ko da suka sauka a England kai tsaye suka hau mota da ta kai su har gidansa. Don fa gida ne da mai martaba ya siya don kawai in sun zo karatu su zo su zauna a cikin sako su huta. Ɗaki guda mai kyau da tsari ya kai ta, ya ce mata nan ne inda za ta ringa kwana. Da yake kayan jikinta riga da zani ne, ta sanya hijabinta hannunta riƙe da carbi. Ta zauna zakuɗe a bakin gado tana so ta yi sallah, ashe bata san ya za ta yi ba. Na farko bata san ina ne gabas ba. Ashe ban ɗakin ya wuce tunaninta, bata san yadda za ta sarrafa ruwa ya zubo ba ta yi alwala. Ashe kuma ba agogo a ɗakin. Da ta gaji da zama sai ta fito falon domin tambayarsa. Ta daɗe a falon a zaune, baya nan yana ciki, ta jiyo shi ya fito daga wanka. Tana nan zaune har ya kintsa ya fito, ya kalle ta ce ya kika baro ɗakin kika dawo nan ƙalau ko? Ta ce dama alwala zan yi in sallah. To ban san ya zan yi ruwa ya zubo ba kuma ban san ina zan kalla gabas ba. Gashi lokaci nake son gani. Ya koma ciki ya ɗauko mata agogon bango ya dawo ya ce mata taho mu je. Ta biyo shi a baya har ɗakin da ya ce nata ne. Suna shiga ya ajiye mata agogon akan miro mai lado-lado ne wanda za ta iya gane shi. Ya shiga ban ɗakin yana kiranta tafi bayansa ya ringa nuna mata yadda za ta kunna komai ta kashe cikin sauƙi, da yadda za ta yi wanka da shaya, da kuma yadda in ta yi bahaya za ta yi flushing da duk abin da ya san dai zai gagare ta, sai dai tabbatar ta gane komai. Kana suka dawo ɗakin ya nuna mata gabas, sannan ya ce mata in ta idar ta jira shi zai je ya siyo musu abinci ya dawo. Kafin ya dawo kuwa ta gama komai, don har wanka ita ma ta sallo ta mai da kayan jikinta ta zauna ta takure a gado tana jiransa, dan yunwa take ji. Da ya dawo ya shigo ya kawo mata abincin na take away, sannan ya bata wata ledar kayan ya ce ga kayan sawa nan kala biyar na siyo miki kafin na karo miki wasu gaba. Ta karɓa da biyayya tana godiya. Da ya fita ya barta ta cinye abincin tas tana santi, kunnanta kamar ya cire. Ta yi mamaki ma da ta iya cin wannan kalar abincin domin a da ya burge ta, dama gashi abu kamar gwanin daɗi. Bata taɓa ganin irinsa ko a hoto ba. Ta wanko hannu ta sha ruwa, sannan ta zo ga leda ta zazzage kayan tana ɗaɗɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Tana mamaki da yatsa na fuska domin kayan ba su yi mata ba, asali ma ta yi tsammanin ko canzin leda suka yi da wani, dan kayan ba na sawa ɗan musulmi ba ne. Ita kam ko da kuɗi ba za ta taɓa sa su ba. Rigunan 'yan bigil suke ƙanana wanda 'yan an saka za su dame wa mutum jiki. Ga wandunan fensil, ga 'yan gajerun wanduna, sai siket masu roba iya cinya da riguna marasa hannu, har da vest ta shan iska. Kayan sun yi kyau dai, amma ga masu sawa. Ta mai da su cikin ledar su tana mamakin wannan kaya, ai ba za ta taɓa iya sa su ba. Haba, ai ko ba ta da kunya, wannan kayan sai a gidan mijinta. Haba, ita kam yaushe ba za ta iya haka ba, kamar wata ƙedara. Sai bayan wasu awanni ya shigo mata don ganin ko kalau take. Yana zuwa ya ga kayan a kusa da ita ya hau tambayar ta, baki buɗe kayan ba ne? Naki ne fa na siyo miki. Ya kamata ki gwada ma in gani don in ga wanda suka fi miki daidai saboda zan koma siyo miki irin su nan gaba. Ta ce yaran ta aiki ga mai ƙare ka tab. A fili sai ta ce, kai haƙuri, na gansu ba zan iya sawa ba ne, sun yi ƙanana da yawa. Take haɗa rai, ba ya san ƙauyanci da raini fa. Sai ya ce mata, akan wani dalili? To ki sani nan ba gida ba ne, ba za ki ƙauyancin da naki ba. Dole ne ki saka su dan a wannan garin ba ruwan wani da wani. Kuma dan kin saka ba mai kallon ki balle ya ga laifinki. Kuma ki sani ba zan taɓa bari ki sami waɗannan riga da zanen naku na gargajiya ba. Don haka maza ki saka su in gani, na baki minti 5 ina jiran ki a falo. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice. Wani kululun bakin ciki ne ya saya a zuciyar kuyanga, ga wani gumi da ta hau sharshewa. Tabbas tun daga yau ta fara nadamar zuwa Turai. Lallai in ku haka za ta ringa shigar kayan arna, gara ba ta zo ba. Gara kuma ta ta zama da na jikinta. Ta saka kayan a gaba tana kallon su. Da ta kalli agogo ta ga saura minti 2 lokacin da ya bata ya cika. Sai ta saurin tashi ta janyo ledar ta ciro wata riga mai ƙaramin hannu ta cire ta jikinta ta saka da ƙyar, sannan ta sille zanin ta saka wani dogon wando. Bata iya cire ɗan kwalin kanta ba, ta bar shi akan nata don kada ya ga gashinta. Ta kalli kanta a madubi, ai da sauri ta rantsa idonta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka zan je gaban namiji?
Yanzu haka zan je gare shi ya gani, ina shiga uku. Yau na ga ta kaina. Me ya mafita? To kafin 'yan tsakar gida su samu mata mafita, kuyanga dai ta ƙara kallon kanta a madubi. Ta ga a gaskiya ba za ta iya fita gaban Yarima a haka ba. Ai ta zama mara kunya kenan in har ya ganta a haka. Ba shi ya baki umarni da ki saka ba? Ba shi ya kawo miki don ki saka ba? Wata zuciya ta ce mata a zancen zuci fa. Kayan sun yi mata kyau domin wandon ya matse da tsamtsam. Ya fito mata da shape sosai, abin gwanin burgewa dai. Ga rigar ta kama ta tamkar a jikinta aka kirkire ta. Dama ita ba ma abociyar saka bra ba, sai ga nonuwa sun yi tsaye car. Mai sifar kanta sannan ga nufin tsari ya nuna kansa. Ita kanta abin bai mata tsari ba balle kyan gani, domin sifarta ta fito tamkar komai a waje yake. To ya ta iya in har ta ƙi fita ta je gun nasa, hakan zai zamo tamkar ta bijirewa maganarsa ne. Sannan umarni ya bata ba zaɓi ba, kuma ita ɗin akan bin umarninsa take zaune. Sannan kuma babu musu ko kiwa a tsakaninsu a kullum. Ita ɗin baiwa ce makaskanciya a gunsa, ko yanga mai hidimta masa. Sai ta tuno kalaman mahaifiyarsa da take ce mata, duk abin da ya umarce ki da ke yi masa don ki faranta masa, ke ce mai masa komai, mai kula da komai nasa. Sai kuma ta tuno da kalaman masoyinta Mahabub da yake ce mata, kada ki bari a zalunce ki, kada ki bari a cuce ki saboda kina a matsayin baiwa, kada ki yi abin da bai dace ba a cikin biyayya. Sai ta rantsa idanu tana kwalla tana faɗin, Mahabub, ka yi haƙuri, gashi an fara, zan kuma karya maka doka, zan yi biyayya ga abin da bai dace ba, zan bi umarnin uban ɗaki na. Tana gama faɗin hakan ta fice gurinsa. Yana zaune a falon ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana latsa waya. Tun daga nesa ya gwara mata idanu, ita ko kanta na ƙasa. Sai da ta isa dab da shi ta ɗago kanta, daga ashe shi ɗin ita yake kallo, sai ta ji wata kunya ta mamaye ta. Ya saurin kawar da ganinsa daga kanta ya ce, "Very nice, sun yi miki kyau. Daga yau su ne kayan sawarki. Kada na ƙara ganin ki da zani, domin nan ba ƙauye ba ne, ina mu'amala da wayayyu ne. Ba zan so su ga da wa nake tare ba in har bakin kile ba. Tunda duk bakon da na sai kin zo kin yi masa hidima." Ta gyaɗa kai kawai ya ce, "Oya, mu je kicin da na nuna miki kayan amfanin da zaki ringa yi kullum." Ya wuce gaba ta bayansa a darare. Ya ku ringa nuna mata abubuwa komai, har gas ya nuna mata inda za ta yi amfani da shi. Domin a can gidan sarauta manyan bayi ke girki ba yaransu ba. Su nasu wahala ne kawai, balle su iya. Komai su ƙananan bayi sai sun kai munzalin aure ake fara turena su. Sai da ya ga ta kwashe a kunyarta na wasu abubuwan, kana ya ce su je su zaga gidan, domin can ma akwai abin da zai nunnuna mata. Tana gaba yana bayanta yana ƙarewa mazaunanta kallo. Yawo yake haɗewa kawai domin ya sha mamaki a ransa. Ashe haka yarinya take da hips? Amma komai ya ji kuma. Ya kai ta gurin shukoki dan ya ce ita yake so ta ringa ba su ruwa, kana ya kai ta garden, nan ma ya ce huruminta ne. Chai, ashe zaki wahala ku yanga. Bayan ya nuna mata komai, ya kuma kai ta ga mai gadi domin su san juna sosai, tunda ita za ta dawo girkin gidan, za ta ringa bashi shi ma. Kwanan kuyanga 5 a gidan ta kwashe komai a kwakwalwarta, ta iya kunna gas ta masa sassaƙon girki, takan miƙa mai gadi in ta yi girkin. Bai wuce indomi dai, kuskus da suyar dankali da doya da kwai ba, sai sauran abubuwan da ba su da nauyi masu sauƙin yi. Dan wahala shi yasa baka da ƙiba, ta ayyana a ranta. To iyakarta ɗakin ta in yana falo, ba ta yadda ta fito in ba abinci za ta kai masa ba. Shi ma a kunyace take zuwa saboda kare mata kallo yake. Duk kayan kuma da ta sanya sai ya furta cewar sun mata kyau. Magana mai tsayi bata taɓa haɗa su ba, to me za ta ce masa? Baya ga ina kwana, ina wuni, sai tambayar wani abun kuma. Cikin sati 2 ya zamto ta fara sabo da komai, hatta kayan da take sawa matsatsu ya zame mata jiki. Ta fara sabo da su, tunda ya karo mata wasu ma ya kawo mata da yawa, tun tana kunya in ta saka su har ta daina ta saki. Ya kawo mata man shafa masu kyau da man wanke kai da sabulu na gyaran fata, masu shawajar masu kyau dai. Tana tsafta kuma sosai, tana gyara kanta. Da yake tana da tsawon gashi da cika, sai dai kullum ya sha gyara gunta ko ta yi masa manyan kalba da bazo jelar kalbar baya. Ai ko takan yi bala'in kyau, dama ga fuska kamar ba Indiya. Sosai kyanta yana ta ƙara bayyana don hutu da jin daɗi na ƙara shigarta. Ba ko ina take zuwa ba kuma, kullum bacci daga ɗakinta sai kicin sai falo. Da kunna kallo, sai in ta fita kaiwa mai gadi abinci ko aikin farfajiya. Zama gidan ya fara damunta, to amma ba yanda za ta yi tunda bai ce ta zo ta fita wajen ba, kuma dai ba za ta iya fita ba tare da izininsa ba. Yakan fita tun dare sai tsakar dare ya dawo, ta rasa wani aiki ne haka kamar na barayi. Wata ranar Lahadi tana ɗaki a kwance ta da ciki, tana ta tunanin masoyinta Mahabub. Ta san akwai ina yake yanzu hakan, yana nan da kewarta. Kawai sai ji ta yi Yarima ya shigo mata ba sallama, ta tashi da sauri ta ce, "Sannu da dawowa. Akwai abin da kake buƙata ne?" Ya ja ya tsaya kawai ya riƙe murƙar ƙofar ya ce, Ki taso maza ki dafa abinci, ga baƙi na nan zuwa gidan nan. 'Yan Najeriya ne, amma anan suke karatu, abokina ne sosai shi ɗin. Jinin sarauta ne kuma. Ki tsaya ki nutsi ki abinci mai daɗi. Ba wai ba mu da inda za mu ciwo ba ne. Akwai hotels, kawai dai ya fi son abincin gida ne, na san sa sarai. Cikin ladabi kai a ƙasa ta ce, "To, an gama." Ya juya ya fita yana ƙarewa 'yar shimin da ke jikinta kallo, wanda a gaban riga aka rubuta "Hot Kiss" da manyan harfa. A daidai lokacin da bakin nasa suka zo, a daidai lokacin Allah ya bata sa'a ta gama komai. Har juice ta haɗa na mango da banana da kayan fruit dai da yake ya kawo komai ya saka a firji. Ita kwa dama akwai basira iya komai, wani abun ma ba koya ta yi ba. Da ta yi nazari a ranta tsaf za ta haɗa kuma ya shawo. Dab aiko da kuyanga yar baiwa ce kenan, ho Allah ya bamu ya take Zinatu. To, ta yi masa sallama falon Yarima, baƙin ne su biyu kawai kallo suke suna hira. Suka bi ta da kallo da ta shigo, ta dire kan tebul tare da durƙusawa ta gaida su. Yarima yana kallon yadda suke ta kallon ta. Sai da ta koma ciki, Yarima ya kai wani kusa da shi duka yana faɗin, "Kai Sahabi, ka shiga hankalinka fa, wannan kallo haka na mene?" Wanda aka kira da Sahabin ya kyalkyale da dariya ce, "Yau mutumi na, ai abu na gani kamar zinari a gidanka, tabbas in har zai ɗauku sai na ɗauke shi." Yarima ya sake kai masa bugu, "Don ubanka, wannan ba kalar taku bace, ka fi ƙarfinta. Kuyanga ce fa da ita na taho, ita ta daban ce a cikin bayin ma." Sahabi ya ce, "Kai, hanya kuwa zan yarda da batunka a ce wannan kuyanga ce? Wannan ba baiwa bace, tabbas a cikin kuyangun ma ta daban ce. Kaga halitta, ga kyau, ga cikar halitta, ga kuma." Da sauri Yarima ya rufe masa baki yana faɗin, "Ba sai ka ƙarasa ba, a bar maganar, a koma wata, wannan mun wuce ajinta." Sahabi ya ce, "Kaga Yarima, ka bar ni, ni kama wannan tayimin ta firgita ni da yawa, domin ko a cikin bayan gidanmu ban taɓa ganin mai kyau irin ta ba." Ashraf da suka zo tare ya bushe da dariya ce, "Kai Sahabi, ka dai tafi da yawa ne. Please call your mind, kada ka fara ma. You are handsome and gentle fa, ka riƙe girman ka dai." Yarima ya ce, "Ya ma fara mana, ni kam dai ba zan yadda a bada ni a wannan abin kunyar ba, domin ya fi ƙarfin ajinta shi ma ya sani." Sahabi ya ce, "Kai Yarima, ban gane ba fa, ko dai dama kai ne a ciki?" Yarima ya ja wani mugun tsaki ya ce, "Allah ya kiyaye, ni ko me zan da wannan? Ka manta ni ne? Baiwa fa, ko a mata cikakku ba kowace nake kula ba, balle a cikin bayan gidanmu. Haba abokina, me Yarima irina zai da kuyanga?" Sai kuma ya hau buɗe abincin duk dan a bar maganar, yana basarwa yana faɗin, "Ku fara cin abinci tukunna dai." To an yi haka da kwana guda ya ci mata har ɗaki ya ce mata, "Ke, daga yau in har kin ji ni da baƙi, ki daina saka ƙananan kayan da na kawo miki, ko ki ɗora hijab akai." Ta ce, "To, amma babu wasu da zan saka sai wanda muka zo da su, kuma sun tsufa." Ya ce, "Ba komai, ki sa su hakan in za ki fito gun baƙi na kafin a san abin yi." Cikin ladabi ta gida kai alamun za ta bi umarni, amma fa ta daɗe tana tambayar kanta, shin ko me yasa ya ce mata haka? To ko ta yi ba daidai ba, ba sun yi magana ɗazu a kanta da bai dace ba ne? Da yake dai ba ta da amsar tambayar, ya sa na ce mu je zuwa. To ranar wata Lahadi tana mopping a falo, daga ita sai ta rikwata da body hug mai ƙaramin hannuwa, kanta rufe da kallabi. Bata taɓa bari ta yadda ta bar kanta a buɗe ba, saboda a kullum a lokacin tana gida sai Mahabub ya hane ta da hakan. Waka ta take yi a hankali tana ɗan motsa kafaɗa. Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana inai ma ban kwana. Ashe sabo yana da daɗi, amma in za a yi rabo da zafi. Mahababu na tafi na barka, ban san halin da ka shige ciki ba, ban kwana. A cikin wannan waƙa da take abin gwanin ban tausayi, sai ta hau goge hawaye, domin wata kewar Mahabub ce ta zo mata, shi yasa take masa waƙa. To, ashe fa duk abin da take, Yarima ya shigo yana bayanta, ya jingina da bango yana ƙare mata kallo. Ga muryarta ta masa daɗi, ga shiga da ta ta fusgo shi, domin wata sha'awar ta ne ya shige shi lokaci guda. Sai da ta gama ta juya za ta bar gurin da tsumma da mofa a hannunta, kawai ta ja tunga kanta a ƙasa tana masa barka da shigowa. Wata kunya ce ta lulluɓe ta domin ta san ya ji irin waƙa da take. Ya gyaran murya bayan amsa masa da ta yi ya ce, "Ki shirya, an jima za ki raka ni wata unguwa." Ta gyaɗa kai kawai tana amsa da to. Ta gama shirinta cikin wata doguwar riga da ya haɗo mata da su cikin kaya da siririn mayafinta. Ta yi kyau ainihin, tamkar Balarabiya ta fito sak. Ya leƙo ya ce ta fito su tafi. Yana ta kallonta. Lokacin 8 ta wuce na dare, wani store suka fara zuwa, Royal Star. Ya jibgo kaya leda ya bata ta riƙe suka fito, ya karɓi kayan saka a boot. Ta shiga gidan baya, fuska ba fara'a ya ce mata ta fito ta shiga gaba. Shi ba direban ta bane. Ta fito kwasumsum ta shige gaba domin ita kam kunyar rabarsa take ji. Tana jin nauyinsa.
don ta fi son bayan, tana shiga takura in ta zauna a gaba, ta kuma fi son ta ringa nesanta kanta da shi. Suna tafi suna sauraron waƙar Larabci ta Nancy a cikin motar da ya kunna, yana son waƙoƙinta sosai. Ya kasa shirin da watso mata tambaya, "Zinatu, wane ne Mahabub? Kuma me alaƙar ki da shi?" Ta hau na kai ta rufe fuskarta tana inar magana, ya ce, "Alamun sun nuna masoyinki ne kenan." Da ya masa shiru, fuska ta ɗauke da murmushi, ya ce, "A matsayinki na baiwa, me riba in kika auri bawa?" A ranta ta ji ba daɗi, kalmar ba ta yi mata daɗi ba sam, tunda ai duk mutane ne. Kuma Allah ne ya baiwar da bawa. Da ya gabata da niyyar magana sai ya ci gaba, "Wato na fuskanci kina cikin soyayya kuma kina cikin kewarsa ko? In ban manta ba, na ganki a ranar da za mu baro gida kina ɗaga masa hannu. An yi haka?" Ta ɗaga kanta. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Well, zan cire miki kewarsa domin ki ji farin ciki a yau." Ita kan bata ce ko kan ba, domin bata fahimce shi ba sam. Ka ji so kuwa. Muka dai mun gane. Da ya ga ta ki cewa komai sai ce, "Zan baki farin cikin da saurayin naki yake baki domin farin cikin ki." Ta ɗago da sauri ta sadda kanta a ƙasa cikin mintuna da ta haɗa ido da shi. Sai ƙwaƙwalwarta ta hau aiki, to me yake nufi kenan, soyayya zai daita? Ta hau tambayar kanta. "Ba wai za mu soyayyar da kuke da shi ba ne, zan dai ringa ɗebe miki kewarsa da baki jin daɗi domin tuno da shi." Gaban ta ya ringa bugawa, ina sam ba za ta iya ba. Yana uban gidan nata ba da ita ba. Da ya gabata da niyyar magana dai sai ya ƙyale ta ya ci gaba da tukinsa. Yana kallon waje yana kiyasta ta yadda zai bi da ita, nan da alamar za ta yi duhun kai a wannan harkar. Sai da ya biya da ita ta kulab ɗinsu ya je ta a gefe ya ce ta jira shi. Sai ta kallon mata da maza ana ta cakuɗeɗeniya. Ana ta shan giya da masu shan shisha da sigari, sai ka ga mace a cinyar namiji suna manna ana tsotse-tsotse, ba ruwan wani da wani. A can gefe guda wasu suna ta rawar su a manna a jikinsu, samarin su wasu a can kan filo ana dance. Abin mamaki ba ta, duk da ƙasar masu jan kunne ce, akwai musulmai kuma baƙaƙe a gun, kuma har da su ake wannan harka. A sha tur. To masu sauraro, kafin mu damu dora daga inda muka tsaya da wannan muke mai cewar bisalam, mun gode.